Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yau dai an yi jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tare da yi masa faretin ban girma da binne shi a makwancinsa. Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya bayyana marigayi Buhari da cewar jarumi ne mara tsoro wajen faɗin gaskiya. Yayin da tsohon mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ke cewar aiki da Buharin ya fi komai sauƙi domin shugaba ne da ya fitar da abokan aikinsa kunya wajen nisantar cin hanci da rashawa wanda ya zama ruwan dare a Najeriya. To ana bikin duniyar kuma ake na kiyama. Iyayen wani matashi da ya fitini mutane da yawan yin sata sun gano cewar ashe ba shi ne yake yin satar ba, wai wata aljana ce mai suna Ummi ke shiga jikinsa tana yi wa mutane sata. Sai ku biyo mu don jin yadda wannan al'amari ya kasance bayan da wani mai ruƙiya ya gano wannan aljana mai suna Ummi Fanfalaki. Daidai lokacin da wani alƙali kuma ya nuna wa wani dagaci ba sani ba sabo bayan da ya tankaɗe ƙeyasa zuwa gidan ɗan Kande. To dukkan ɗin waɗannan labarai har ma da ƙari na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda yau ma dai ta jiya ta jiya, domin shirin zai karkata ne kan jana'izar tsohon shugaba Muhammadu Buhari, wanda tuni aka yi wa sallah aka kuma kwantar da shi a gidansa na dindindin.